بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma ilau a cikin shirin namu muna tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, muna muku barka da zuwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu tsinduma cikin shirin kai tsaye, za mu koma domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka je. Kuma idan ba a manta ba, shirin Magada Annabawa shiri ne da ke bayani akan wato usuluddin, inda mun ji abin da ya shafi wato at-tauhid, shine al'adal, annubuwa, al'imama, kuma akwai al-ma'ad. To idan ba manta ba, mun gama bahasin abin da ya shafi al'imama, yanzu za mu shiga al-ma'ad kenan. Idan masu kallon mu da bibiyan mu suna biye da mu a cikin wannan shirin, insha Allah al'azim za mu shiga cikin wannan bahasin kai tsaye, sai ku biyo mu. Ga malam kuma a zaune. Akaramakallahu, muna jaddada muku sallama dai, barkanmu da sake kasancewa.
Barka malam.
To masha Allah. To akaramakallahu, da yake mun gama abin da ya shafi bahasin wato imamanci, to yanzu za mu shiga al-ma'ad kenan, wato makoma. Shin akaramakallahu, menene muhimmancin itikadi da kuma ma'ad? Za mu so mu ji wannan bambancin a tattare da ku, farkon bahasin namu kenan. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, Muna cikin bayani game da abin da ya shahi aƙidu na addinin Musulunci, musamman aƙidu a mahanga na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, da kuma raddin shubuhohi da kuma ishkalat wanda suke bijiro ma wannan aƙida.
Na'am malam.
Kuma mun ɗauki bahasin, kamar da kuka ishara, silsila ne na mas'aloli na aƙida. Mun ɗauki usuluddin, ɓangaren abin da ya shahi tauhidi, da kuma adl, da kuma nubuwa, da kuma imama. Yanzu za mu shiga bahasin ma'ad. Kuma kamar yadda kuka sani kuma muka ishara a jalasosi daban-daban suka gabata game da abin da ya shahi mas'ala na aƙida, kan cewa tana daga cikin mafi muhimmancin mas'aloli a addinin Musulunci, wanda ya kamata ya zamanto kenan kowane musulmi ya tsaya ya tantance menene aƙidan shi, sannan kuma menene ingancin aƙidan shi, kuma ya tabbata aƙidan da zai bauta ma Allah subhanahu wataala da shi ya zamanto aƙida ne wanda zai kasance yarjejje a wurin Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Ma dama aƙida bai gyaru ba, to zai zamanto kenan duk abin da za a aza a kan shi, duk ginin da za a yi a kan shi, zai zamanto kenan ba zai inganta ba.
Ma'ana zai zama kamar tubalin toka.
Eh na'am, kenan aƙida asasi ne, kuma shine asali. Ma da muhimmanci ya zamanto an kai ga ilimi da kuma yaƙini a cikin shi.
Gaskiya ne.
To kuma a makarantu na Musulunci kusan gaba ɗaya, ɓangaren abin da ya shahi usul, aƙalla usul guda uku, kamar abin da ya shahi tauhidi da nubuwa da ma'ad, ba da wani saɓani. In dai ana da saɓani, zai kasance cikin juz'iyat ne misali na wasu mas'aloli.
Akan imama ne.
Amma abin da ya bambanta makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam da sauran makarantu, janibi abin da ya shahi usulul aqaid, i'tiqadi da imamanci, Kasantuwan imamanci asali ne daga cikin usuluddin a ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Hakanan janibi abin da ya shahi adalci shi ma, na'am, akwai wasu makarantu wanda suka yi muwafaka da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam wannan ɓangaren. Amma dai abin ta kaɗaita da shi na itikadi da imamanci a matsayin asali daga cikin usul na addini, shine imamanci, kuma wanda ta kaɗaita da shi a cikin sauran makarantu na musulunci. To saboda haka ba mamaki mu sake dawo ma wasu bayanai, wasu matsaloli idan mun samu fursa, janibin abin da ake da saɓani da shi a cikin addinin musulunci tsakanin makarantu na addinin musulunci. Amma dai kasantuwa muna bayanin wannan silsila ne na usuluddin, to zai kasance kenan muna buƙatar ya zamanto a gurguje mun kammala.
Gaskiya ne.
Ko da za mu sake koma ma wasu matsaloli idan mun samu wannan dama ɗin. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai mana jagoranci kuma ya amfanar da mu cikin abin da za mu ambata.
Insha Allahu al-azim.
Insha Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin. Na'am.
Kenan wannan asali na ma'ad wa asali ne wanda yake mai muhimmanci kuma ba da saɓani tsakanin makarantu na addinin musulunci. Ba ma kawai makarantu na addinin musulunci ba, har ma sauran addinai. Kamar abin da ya shahi ɓangaren Yahudanci ko abin da ya shahi ɓangaren Nasaranci ko abin da ya kama da wannan. Duk dai wanda su shari'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to za ka samu cewa suna ɗauke da wannan i'tiƙadin na cewa akwai Na makoma.
Na makoma.
To mun tashi alƙiyama. To kuma wannan shine abin da yake ƙara tabbatar da aƙidan mutum, kuma shine abin da yake ƙara ƙarfafa alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Kasantuwan kenan ba zai kalli wannan duniya ɗin ba kawai, yana ko wani rayuwa na daban wanda ba wannan ba. Al misali game da abin da ya shahi muhimmancin wannan rana da kuma kasantuwan shi asali daga cikin usul na aqaid da kuma rukuni mai muhimmanci a cikin sha'anin imani da kuma musulunci. Akwai bayani wanda ya zo a cikin littafin Ayatollah Jafar Subhani hafizahullah, mai suna Al-Aqidatul Islamiyya. Cikin wannan littafi a asali na 103, al-aslu thalith ba'da al-mi'a, ya kawo wannan asali ya kira shi yawmul qiyama, wato ranar tashin alkiyama, tunda yana da sunaye daban-daban. Yana cewa tattafiqu jami'u shara'i samawiyya fi luzumil iman bil akhirah. Shi dukkan abin nan shara'i wanda Allah subhanahu wataala ya saukar suna da ittifaqi, ba su da saɓani.
Ma'ana dukkan sharaɗai.
Na'am, dukkan shari'o'i wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da annabawan da ya aiko da manzanni da ya aiko, suna bayanin addinin, suna bayanin saƙon shi, ba su da saɓani, suna da ittifaqi akan lizimcin imani da ranar lahira, kan cewa akwai ranar lahira kuma akwai makoma. Wa wujubul i'tiqad bil qiyama, da kuma wajabcin i'tiqadi da ran tashin alkiyama. Saboda haka yana cewa faqad tahaddasa al-anbiya jami'an ila janib at-tauhid an al-ma'ad wa alam ma ba'da al-maut aidan wa ja'alu al-iman bil yawm al-akhir fi tali'ati ma da'u ilayhi. Yana cewa dukkan annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya tayar kuma ya aiko su zuwa ga bayansa gaba ɗayansu ya zuwa ga janibin abin da ya shahi mas'ala na tauhidi. To za ka samu kuma suna bayani game da abin da ya shahi ma'ad. To yadda suke bayanin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da sanin Allah subhanahu wata'ala, haka nan kuma za ka samu suna bayani game da abin da ya shahi makoma, kan cewa mutum yana da makoma, akwai tashin alkiyama, akwai ranar lahira, mutum zai koma ma Allah subhanahu wata'ala kuma zai ga sakamakon ayyukan shi. Hakanan kuma da duniyan kenan bayan mutuwa. Sannan kuma sun sanya imani da ranar lahira yana gaba-gaba a cikin abin da suke da'awa zuwa gare shi. Za ka samu suna da tarkizi na musamman game da abin da ya shahi sha'anin makoma da kuma sha'anin tashin alkiyama. Saboda yana cewa wa ala hazal asas yakunu al-i'tiqad bil qiyama min arkanil iman fil islam. Kenan akan wannan asasin zai kasance kenan i'tiqadi da ranar tashin alkiyama zai kasance kenan rukuni daga cikin arkanikin imani da a cikin al'amarin musulunci. Kenan lazim ne in dai kana karɓan sunan musulmi, to dole zai kasance kenan ya zamanto kana da i'tiqadi da makoma.
Da ranar lahira.
In har baka da wannan i'tiqadin, to zai kasance kenan Ka rasa rukuni mai muhimmanci daga cikin arkanikin imani, wanda kuma zai zamanto kenan ya ba da ishkal ga musuluncinka.
Ya salam. Na'am.
Sannan yake cewa inna mas'alatal ma'ad wa in turihat fi kitab al-ahdain at-taurat wal injil ma'an illa annaha turihat fi al-ahd al-jadid bi shaklin awdah. Yana cewa duk da cewa mas'alan ma'ad, mas'alan makoma, ko da an yi bayanin ta misali a cikin littafi wanda ake kira ahdain, wato at-taura kenan da injila.
Na'am. Na'am.
To za ka samu cewa ɓangaren abin da ya shahi ahdul jadid kenan, ɓangaren injil, an yi tarhinta bi shaklin awdah, da kenan a bayyane a fayyace.
Na'am.
Walakin al-Qur'an al-Karim ihtamma bi hadhihi al-mas'ala akthar min jami' al-kutub as-samawiyya al-ukhra. Yake cewa amma dai Alkur'ani mai girma a musulunci ya himmantu da wannan mas'ala ɗin, wato mas'alan ma'ad, fiye da dukkan sauran littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar.
Na'am.
Wato dukkan littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzanninsa, za ka samu cewa cikinsu Alkur'ani ya yi bayani fiye da dukkan waɗannan littafai akan abin da ya shahi mas'alan ma'ad da kuma makoma.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Sai yake cewa hatta annahu ikhtassa qismun azim min al-ayat al-qur'aniyya bi hadha al-mawdu.
Na'am.
Idan kai murajan ayoyin Alkur'ani masu girma, to za ka iya samu wani ɓangare mai girman gaske, mai yawan gaske na ayoyin Alkur'ani wanda suna magana ne akan ranar tashin alkiyama, ranar lahira.
Ga sunan yawmut taghabun, yawmul qiyama, ga sunan suna da yawa.
Na'am, ahsantum. Suna ta'akidi akan shi kuma suna harhuɗu da mutane kuma suna tunatar da su game da wannan ranan kuma suna muhimmantar da wannan ranan.
Na'am.
To haka kamar yadda kuka ishara yana cewa qad utliqa ala al-ma'ad fil Qur'an al-Karim asma'un kathira. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ciyar da su sunaye daban-daban ga ya cira ta shi zuwa ga ma'ad daban-daban kamar yawmul qiyama, yawmul hisab, al-yawmul akhir, yawmul ba'th da abin da ya kama da haka nan kamar da kuka ishara.
Na'am. Na'am.
To haka kenan yana nuna kenan yana cewa wa illatu kullu hadha al-ihtimam wal inaya bi mas'alati al-qiyama hiya anna al-iman wa at-tadayyun min dun al-i'tiqad bi yawm al-qiyama ghayr muthmir. Yana cewa to illan kuma dukkan wannan ihtimamin da Alkur'ani yayi da kuma sauran littafai na sama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, ihtimamin da suka yi da kuma inayan da suka yi game da abin da ya shafi mas'alar ran tashi alkiyama, illan shi yana nuna kenan kan cewa shi imani da kuma addinantuwa ba tare da itikadi da ranar tashin alkiyama ba zai kasance wani abu ne wanda yake baya da wani fa'ida, baya da wani amfani, baya da wani abu nan natija mai kyau, baya da wani 'ya'yan itace.
Na'am. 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 Na'am.
To kaga kenan wannan bayanin yana nuna mana muhimmancin wannan asali daga cikin usuluddin na ma'ad da kuma irin yadda addinin musulunci ya himmantu da shi da kuma irin yadda ya dace zamanto kenan mutum ya lura da shi, ya kula da shi, saboda duk wannan ta'akidin da Alkur'ani ya yi bai kamata ya zamanto kenan ba ya tai cikin iska.
Na'am. Na'am.
Kuma shine fa'idan tadabburi a cikin Alkur'ani mai girma da kuma tafakkur a cikin ayoyin Alkur'ani masu girma, domin za su ƙara binnan tunatar da kai kuma su zamanto sun buɗe idanuwanka game da abin da ake buƙata da kai, janibin da ya kamata ya zamanto ka ba ƙarhi kuma janibin da ya kamata ya zamanto ka yi sa'ayi a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine shi janibin abin da ya shahi makoma.
Na'am.
To haka nan kuma za ka samu abin nan malamai daban-daban a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam a cikin littafansu na aƙida suna muhimmantar da wannan ranan kuma suna bayyana hakikanin wannan rana ɗin, hakikanin wannan asali da kuma muhimmancin shi a musulunci.
Na'am.
Kamar abin da ya zo a cikin littafin Nahjul Haqq wa Kashfu Sidq na ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, Al-Alamatul Hilli.
Na'am. Mhm.
Za ka samu ya ishara kan wannan a shahi na 376, inda yake cewa al-mas'alatu sadisa fil ma'ad, to mas'ala ta shida cikin abin da ya shahi al'amarin makoma.
Na'am. Na'am.
To yana cewa innal hashra fil ma'ad huwa li hadha al-badan al-mashhud.
Yana akkada wannan janibin kan cewa tashin alkiyama da kuma tayar da mutanen da Allah subhanahu wata'ala zai yi a cikin ma'ad, a makoma, zai kasance kenan ma wannan gangan jikin ne da mutane suke gani.
Na'am.
Tun kenan sabanin wanda suke tunanin cewa makoma ba na jiki ba ne, misali na ruhi ne kadai ko abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To sai yake cewa yana bayanin muhimmancin wannan rana ɗin, yana cewa haza aslun azim, ce wannan asali ne wanda yake da girma sosan gaske.
Na'am.
Wa ithbatuhu min arkanid din, kuma tabbatar da wannan asali ɗin to yana daga cikin rukunai na addinin musulunci.
Na'am.
Lazim ne zamanto kenan mutum ya tabbatar da wannan asali ɗin. Wa jahiduhu kafirun bil ijma', ce kuma wanda yake musun ran tashi alkiyama zai kasance kafiri ne da ijma'in musulmi.
Ya salam.
Babu wani daga cikin musulmi ko daga cikin makarantu na addinin musulunci wanda bai yarda da wannan tunanin ba.
Na'am.
Saboda haka ya ci gaba da cewa wa man la yuthbitu al-ma'ad al-badani wala thawab wal iqab wa ahwal al-akhirah fa innahu kafirun ijma'an.
Na'am.
Hakan kuma mutum da zai kasance kenan baya tabbatar da makoma na jiki ko kuma baya tabbatar da cewa mutane Allah subhanahu wataala zai musu sakamako kan kyawun ayyukansu ko kuma zai musu uquba kan miyagun ayyukansu da dukkan sauran ahwal na ranar lahira.
Na'am. Na'am.
Duk wanda bai tabbatar da wannan ba kuma bai imani da wannan mutum zai kasance kenan kafiri ne ijma'an. Ya kafurta, ya hita daga cikin addinin musulunci.
Ya salam.
Sannan yake cewa wala khilafa baina ahli milal fi imkani. Sannan wannan babu wani saɓani tsakanin ma milal, ba kawai cikin addinin musulunci ba, har sauran addinai wanda suke addinai misali wanda suna da littattafai wanda Allah subhanahu wataala ya saukar musu, ba su saɓani kamar da muka gani cikin bayanin Ayatollah Jafar Subhani ɓangaren kenan Yahudu da Nasara, ba littattafan sun yi bayani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka dun sun tabbatar da haka kan cewa ba shakka akwai imkanikin makoma an tashi alkiyama, li'anna Allah ta'ala qadirun ala kulli maqdur.
Na'am.
Haka saboda Allah subhanahu wataala mai iko ne akan dukkan wani abin da ake da iko akan shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ci gaba da cewa wala shakka fi anna ijad al-jism ba'da adamihi mumkin. Saboda haka ba wani shakku akan cewa Allah subhanahu wataala bayan wannan jikin ya riga ya ɓace gaba ɗaya, to Allah subhanahu wataala da wannan ikon da zai zamanto kenan ya farfaɗo da shi kuma ya raya shi, kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka yi nasi akan shi, kamar da yake bayani.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan kaga kenan ya nuna maka muhimmancin ranar tashin alkiyama da kuma muhimmancin makoma.
Na'am. Na'am.
To kuma ga irin bayanan da malamanmu suka yi game da shi.
Na'am.
Hakanan ya zo a cikin littafi mai suna Albabul Hadi Ashar, wanda shi ma na Allama Hilli ne, wanda shi ma a ɓangaren abin da ya shahi shahi na 52 ya ishara alfaslu sabi fil ma'ad, fasali na bakwai a cikin ma'ad, inda ya kama ganin cewa ittafaqa almuslimuna kafatan ala wujubil ma'ad albadani.
Na'am. Na'am.
Dukkan musulmi gaba ɗayansu sun ittifaki akan wajabcin makoma, wato Allah subhanahu wataala zai tayar da mutane da jikunansu.
Allahu akbar.
To ga kenan yana cewa ittafaqa almuslimun kafatan ala wujubil ma'ad albadani wa li'annahu laulahu laqabuha at-taklif. Yana cewa ba dan misali tayar da mutane da za a yi ba, ba dan tashin alkiyama ba, to da zai kasance kenan an kallafa mutane, an kallafa su akan banza.
Na'am.
Wato kallafa mutum wasu ayyuka ba tare da sakamako ba zai kasance a mahangan mutane masu hankali zai kasance wani abu ne wanda yake mai muni.
Na'am. Gaskiya ne.
Kenan tunda ƙabih ne bai yiwa ya zamanto kenan Allah subhanahu wataala ya aiwatar da wannan, saboda cikin bayanan da suka gabata musamman ɓangaren abin da ya shahe asali na biyu al'adl, mun ishara wannan janibin ɓangaren hikima na Allah subhanahu wataala kan cewa shi Allah subhanahu wataala bayan abubuwa sai akan asasin hikima.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To abin da ga Allah subhanahu wataala ya akan asasin hikima ne, kuma yakan aza kowane abu a mahallin shi.
Na'am.
Saboda haka idan har ya kasance Allah subhanahu wata'ala zai kallafa ma bayansa ibadodi, misali umarni, hani da sauransu, kuma ya zamanto babu wani sakamako bayan wannan, to zai zamanto kenan wannan yana da muni.
Na'am.
To kuma wannan ya nisanta ga Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Sannan ya ci gaba da cewa wali annahu mumkin, kuma wajabcin itikadi da makoma na jiki saboda yana yiwa kenan ba wani abu ne wanda za a ce misali gaira mumkin ba, ko a ce mumtani.
Na'am. A ce ba zai yiwu ba.
Na'am. Sannan ya ce was-sadiq qad akhbara bi thubutihi fa yakunu haqqan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani game da abin da ya shahi tabbatuwan tashin alkiyama a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Haka na annabawan shi sun yi bayani akan haka, a'imma alaihi salam sun yi bayani, saboda haka zai kasance wannan gaskiya ne.
Na'am.
Wal ayatu dalla alaihi, haka nan kuma ayoyin suke tabbatar da tashin alkiyama da kuma makoma. Kenan wal inkaru ala jahidihi, sannan kuma an yi inkari sosai akan wanda yake musun an tashin alkiyama cikin wannan ayoyi da kuma ma hadisai na ma'asumai alaihi salam.
Na'am.
Kenan akan wannan asasan dole zai zamanto kenan ba shakka akwai kiyama. Sannan kuma wani abu ne wanda yake muttafaqun alaihi tsakanin makarantu na addinin musulunci, tsakanin ma sauran addinai.
Na'am. Na'am.
Kenan wannan yana nuna mana muhimmancin shi da kuma ahammiyan shi da kuma kiman shi.
Na'am. Na'am.
Kuma ya dace kenan ya zamanto mutum ya muhimmantar da shi, ya zamanto kuma ya yi bincike game da abin da ya shahe dukkan masail wanda suke da irtibati da shi, domin ya ga cewa kenan ya gyara makoman shi.
Na'am. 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 Kenan
Wannan aƙalla shi ne.
Na'am, dukkanin makarantu na misali makaranta Ahlul Baiti, mazhaba, Ahlus Sunna da sauransu dai duk sun yi haɗu
Na'am. Na'am, na Ahlus babu wani saɓani akan wannan.
Akan makoma ɗin nan.
Wajabcin itikadi da makoma.
Na'am.
Sannan kuma rukun daga cikin rukunai na imani. Sannan rashin shi kuma yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Ba mu saɓani a nan wurin.
Gaskiya ne.
Kenan in ka lura ma misali duk abubuwan da muke da mushtarakat ɗin mu'awiyan da muke da muka yi tarayya da shi na aƙidu sun yi yawa fiye da wuraren da muka saba.
Abin da aka ɗan samu saɓani.
Kamar saka duba cikin usuluddin da muka zana guda biyar, kawai ɓangare guda ne muke da
Na'am, da iskali.
saɓani da su, wanda muna fahimtar cewa asali daga cikin usul na addini su suna ganin sabanin haka. Muna ganin dole da nassi ne za a yi zamanto an samu Imam da tansibi na Allah subhanahu wataala, su suna ganin ana iya zaɓen shi ko kuma yana iya hau da ƙarfi ko abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Na'am.
To haka kenan ya kamata ya zamanto musulmi suna da tarkizi sosai janibin abin da ya shahi wuraren da suke da haɗin kai, wuraren da kansu ya haɗu.
Gaskiya ne.
Na wuraren da suka saba, abin da ya dace shine zamanto kenan sun yi bahasi na ilimi, sun tattauna tattaunawa na insafi da kuma adalci da kuma kiyaye maudu'i da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Na'am.
Tattaunawa da zai kasance kenan da fa'ida na neman sanin mutum, ka fahimce shi, ka fahimci kan menene ya dogara, meye dalilin shi, meye hujjan shi.
Na'am.
Ko da za ka yi hukunci kan shi, zamanto kana hukunci kan shi akan ilimi ne, ba kawai akan asasin jita-jita ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kaga wannan zai ba da dama ya zamanto musulmi kansu ya haɗu.
Na'am.
Kuma makiya ba za su iya shigo misali ya zamanto sun raba kansu domin su amfana da su.
Gaskiya ne. Na'am.
Tunda misali ba wani wanda yake amfana da rarrabuwan kanun musulmi in ba makiya ba, wanda suka kawo wannan rarraban.
Gaskiya ne.
Amma in abin a ce misali a bincika ne, za a yi ganin al'umma guda ce, aƙidunta guda ne, kuma inda suka saba za ka samu cewa bambancin fahimta ne.
Bambancin fahimta ne kuma ba rigima a tsakani.
Eh, ba rigima.
To amma ma al'asaf akramakallah za ga mutane sun ɗauru akan jita-jita, sun ɗauru akan kai baka karanta ba, kai baka duba ka ga wannan ka tabbatar da abin naka yi.
Na'am. Eh, shi ne. Na'am.
Kawai sai ka je ka dinga yaɗawa, ka ce ai kaza, makaranta kaza sun tafi akan kaza, sun tafi akan kaza.
Shi ne. Sosai. Gaskiya wannan abin takaici ne. Amma za ka samu cewa mutane sun yi har ma su rattaba athar a kan shi. Misali wani yana ɗauke da wannan aƙida ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Kawai wani kawai zai ga kawai shi kenan ko sallama bai masa.
Wallahi akramakallahu akwai Farfesa ne wannan yana karantarwa a jami'a akramakallahu.
Na'am.
Ya ɗan buga littattafai irin nasa da irin waɗannan sharrance-sharrancen wallahi akai.
Eh.
Suna kaza, 'yan Shi'a suna kaza, 'yan Shi'a suna kaza. Kuma 'yan makarantu yake raba ɗalibai yake rarrabawa.
Kuma ba shi da tabbacin waɗannan abubuwan waɗanda suke a jikin abin.
Shine a ƙarshen abin za a tambaye shi na ya ga wannan abin, zai ce ya ji ne misali. Zai ce ya ji ko kuma misali ya karanta a cikin littattafai na maƙiya.
Sosai.
Bai wuce wannan. Da kaɗan ne ke samun wanda hakikatan misali sun yi mutala'an littattafan Shi'a ne.
Sosai ma kuwa.
Mun da mun san cewa bahasi na ilimi dole ya zamanto akan ƙa'idodin shi, akan usul ɗin shi. Dole ya zamanto mutum ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Ba za ka je ka ɗauko misali wani hadisi misali cikin littattafai na wata makaranta kawai sai ka zo ka ce ka ga hadisi misali, saboda haka wannan shine aƙidansu.
Gaskiya ne.
In kana buƙatan dole ka zamanto ka tantance meye mawƙifin su game da wannan hadisin, ya inganta ko bai inganta ba.
Na'am.
Sannan kuma menene bayanan malaman su aka dan wani lokaci misali kana ka ɗauko hadisi ya inganta, amma yanda ka fahimce shi daban, yanda kuma malaman wannan makarantar suka fahimce shi daban. Shi ma ana buƙatar ya zamanto ka tantance.
Ko kuma sosai, ko kuma kamar yadda kuka yi mana ishara a lokacin muna bahasin gullanci.
Na'am. Eh.
Kaga ai akwai mabiya da suka shigo, ma'ana suka shigo da wata mummuna aƙida cikin imamai, suka canja musu waɗansu hadisai da sauransu.
Na'am, na'am, na'am. Kasantuwan babu aminci cikin janibin abin da ya shafi masadar na hadisi, ba kamar Alkur'ani ba ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsare shi daga dukkan wani taharifi.
Eh, sosai. Ƙwarai ma kuwa. Sosai.
Hadisai ana iya zuba hadisai, ana iya ƙirƙira hadisai a aza na ƙarya. Kenan dan ka je ka ɗauko hadisi a ce a cikin mafi ingancin littafin misali wagga makarantar misali na ɗauko.
Sosai.
Dole kana buƙatar ya zamanto ka ji misali su me suke cewa kan wannan hadisi.
Ƙwarai ma kuwa. Shi ne adalci to kenan.
Misali, hadisin misali ya inganta a sanadi, sannan kuma a muhtawa matanin hadisin shi ma ya inganta.
Na'am.
Sannan kana buƙatan ka ji bayanin malamansu kan wannan misali me fahimtansu.
Gaskiya ne.
Don kana iya ka ɗauko hadisi ko da ya inganta a sanadi, matanin shi ma inganta, sai ya zamanto ɓangaren fahimtar hadisin ya shige maka duhu.
Na'am.
To kana buƙatan ka ji aƙalla me malaman wannan makaranta suka ce game da wannan hadisin.
Gaskiya ne. Kafin nan sai ka yanke musu hukunci.
Bayan wannan sai ka ce to da akan asasin hadisi kaza misali da ya inganta a littafin wannan makaranta, akan asasin bayanan malaman su kan wannan hadisin, ni ga fahimta ta game da wannan abin da suka fahimta game da wannan hadisin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya zamanto lokacin duk naƙadin da kake son kai kan wannan hadisi, duk ishkalin da kake son kai, to kana da wannan dama.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ma daman ka kuskure ma wannan hanyar, to zai zamanto kenan kawai abin da za ka yi, duk abin da za ka rattaba akan wannan usulubin ko kuma wannan manhajin da ka ɗauko zai zamanto ba akan ma'auni ba ne na ilimi.
Na'am.
Zai zamanto ishkalat za su yawa a ciki, kuma shubuhat za su yawa a ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma su suna iya su yi raddin ka. Misali wannan makarantar tana iya ta yi raddin ka cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
Misali yanzu in ɗauka in je in ɗauko hadisi cikin makaranta misali na Ahlus Sunnah. Sai in ce misali wannan hadisin gashi gashi ya nuna kaza. Kawai za su in bai hadisin bai inganta ce wannan hadisi da'ifi ne kake istidlali da shi.
Na'am.
Shikenan duk abin da zan gina kan shi ya rushe.
Kaga ya rushe ƙwarai ma kuwa.
Su ma in suka zo suka ɗauki misali hadisi cikin masadir ɗin makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam suka ce wannan shine aƙidan ku.
Alaihi salam.
In hadisin bai inganta ba da an rusa shi ɓangaren rashin inganci, zai zamanto duk abin da suka gina a kan shi shi ma ya rushe.
Na'am.
Kenan dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya tantance, musamman kuma a janibin aƙida.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Janibin aƙida kamar yadda muka gani yanda da yawa suka zo suka ƙirƙiri hadisai, wasu firaka wanda suke na ɓata da sauransu. Tunda in za su shigo, za su shigo ne da hadisansu.
Gaskiya ne.
Saboda in sun yi istidlali ya zamanto in ka koma masadir kana iya ka samu wannan hadisan da suke bayani.
Gaskiya ne.
To dole yana buƙatar taka tsantsa, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar kuma ya zamanto ka koma ma ahalin abin wurin fahimtar wannan abin.
Abin ba gaskiya ne.
To sai zamanto kenan a wannan lokacin kana da daman ya zamanto kai magana.
Na'am. Na'am. To insha Allah akramakallah ana nuna mana lokaci dai za mu koma hutu, idan mun dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya.
Lokaci ya okay to insha Allah. To insha Allah.
To masu kallon mu, lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma muna ƙara jajanta al'ummar musulmai wato wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da yake muna cikin kwanakin juyayin wafatinta. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am akramakallah, na dawo gare ku.
Insha Allah. Ahsantum, gafarta.
Har yanzu dai muna cikin bayani game da abin da ya shafi ma'ad, makoma.
Na'am, bayani game da ma'ad. Na'am.
Na'am. Kenan malam, kamar yadda muka yi ishara, janibin abin da ya shahi istidlali yana da muhimmanci sosan gaske. Ya zamanto mutum da yake neman gaskiya, ko kuma aƙalla inda ya kasance munsif, yana da insafi, yana da adalci, ya zamanto kenan ya bi al'amuran akan asasin ilimi da kuma ƙa'idodi na ilimi.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da zai yi magana kan wata makaranta, ya zamanto kenan yana magana ne akan asasin ilimi da kuma usulubin ilimi.
Gaskiya ne.
Kada ya zamanto kawai ta'assubanci ne ya ɗauke shi na mazhabi, sai zamanto ya gaya abin da ya ga dama.
Na'am. Na'am.
Ko kuma kada ya zamanto duk abin da yake magana akan asasin jahilci ne, abin da makarantar ta yi akan shi daban, abin da kuma shi yake magana akan shi daban.
Na'am.
Wannan zai zamanto kenan babu daidaici kuma a ciki, kuma babu adalci a cikin shi.
Daga akwai misalai da yawa da su suke kawo abin da ya shafi musamman cewar Alƙur'anin mu daban, waye da waye, Imam Mahdi zai zo da sabon Alƙur'ani da dai sauransu dai.
Eh, na'am. Eh. Na'am.
Wai ba mu yadda da Alƙur'ani ba da kaza kaza. Za ka je dai shirance shirance, wani ya ce ya gani a littafi kaza ya yi kaza, ma'ana maimakon kamar yadda kuka ishara ya tsaya ya fahimci abin da malamai suka ce game da abin nan, ko kuma ya yi ma'ana ya istidlali da ayoyin Alƙur'ani da shi hadisan ma da yake da su a gabansa domin ya tabbatar da abin haka ne ko ba haka ba ne, amma dai ina ma'al asaf.
Na'am. Na'am. Shi ne. Na'am. Na'am. Okay. Shi ne. Gaskiya abin takaici ne. Kuma wannan yana da tasiri sosai game da abin da ya shahi makoman mutum.
Na'am, yi sosai.
Kaga misali mutum da baya jin tsoron misali ya bi hanyoyi wanda yake ba su dace ba.
Na'am.
Ya yi hukunci akan wasu mutane, kuma hukuncin ma mai haɗari.
Na'am.
Misali ya zamanto ka kafurta mutum, ko kuma misali ka ce jinin shi ya halatta akan asasin aƙidan shi.
Na'am.
Kuma kai wannan hukuncin da kake ɗauka ga hannunka ba akan asasin ilimi ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Baya da wani madogara na ilimi. Sannan kuma akan asasin ta'assubanci ne ko kuma akan asasin jahilci.
Na'am.
To zai zamanto abin yana da haɗari. Mutum da ya damu da lahiran shi bai yin irin wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Mutum da ya damu da makoma ya san cewa wannan rayuwar da yake rayuwa ce wadda bayan ta akwai wata rayuwa wadda za a masa sakamakon dukkan ayyukan da ya aikata.
Na'am. Ya san za a tambaye shi.
Ba lalle ba zai yi wannan aikin ba.
Ya san akwai ranar da za a tambaye shi.
To shi yasa itikadi da makoma yake da muhimmanci, kamar da muka gani dukkan addinai suna da ittifaki a kan shi.
Na'am.
Hakanan kuma a makarantu na addinin musulunci duk sun ittifaki a kan shi. Kenan asali ne mai muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Na'am, zuwa wannan mustawan ba a da wani saɓani. Na'am, zai kasance tana yiwa a cikin wasu mas'aloli wanda suke juz'iyat kan wannan asali ɗin ya zamanto akwai saɓani.
Na'am.
Kowa da yake yanda yake kallon wasu abubuwa, ko yanda ya fahimci wasu ayoyin Alkur'ani, ko yanda ya dogara da wasu hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ko na ma'asumai alaihi wassalam.
Na'am.
Wannan kuma zai kasance sai zamanto kenan kowa ya iso akan abin da, na'am, abin da misali muka haɗu akan shi, shi kenan kawai.
Ma'ana mahangarsa, abin da ya fahimta game da su.
Mun haɗu duk makarantu misali sun yi ittifaki akan shi. Wannan ya nuna abin yana da wuduh sosan gaske. Wani abu ne wanda yake bayyane kuma wanda babu ƙura akan shi.
Na'am.
Shi yasa kowa ittifaki akai. Amma abin da ya zamanto misali ni na kaɗaita da shi a makarantata, kai ma ka kaɗaita da shi a makarantarka, to shi kenan.
Na'am.
Kowa zai kasance abin da ya kaɗaita da shi hujja ne a kan shi.
Na'am.
Ba zai kasance ba hujja akan wani shi. Amma bai kamata ya zamanto kenan wannan ya raba kan musulmi ba. Saboda muna da wuraren da suka haɗa mu da yawa. Janibin aƙida, janibin hukunce-hukunce, janibin kyawun ɗabi'u.
Na'am.
Saboda haka wannan ya isa ya zamanto ya haɗa kan musulmi, kuma ya zamanto ya kare musulmi daga afkawa cikin tarkon maƙiya wanda suke ƙoƙari a koda yaushe ya zamanto sun raba kansu.
Gaskiya ne.
Domin ya zamanto sun mallake su, sun amfana da arzikinsu, sun cutar da su. A ƙarshe dai ba abin da su musulmi za su amfana da shi.
Na'am.
To wannan kenan.
Na'am.
Game da kuma abin da ya shahe, me ake cewa sha'anin makoma, ma'ad, muna ganin akwai marhala ta farko da misali ake takawa ya zamanto kenan an shiga wannan makoma ɗin, wanda shi shine mutuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda mun san cewa na'am,
Kuma akramakallah, mutane da yawa suna jin tsoron mutuwa fa.
a sosai, sosai. Ba magana asasan akan ma'ad za ka samu cewa yana hirgitarwa misali.
Na'am.
Wani misali bai son ya ji wannan magana.
Sosai ma kuwa.
Sha'anin kuma mataki na farko wanda za a ya zamanto an taka an shiga wannan asalin shine mutuwa, kuma ba su son maganar mutuwa ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
To kuma ana buƙatar ya zamanto An fahimci me yasa. Me yasa misali mutane suke jin tsoron mutuwa?
Gaskiya ne.
Me yasa ba su son su ji maganar mutuwa? To yana koma zuwa ga wasu asbab. Mun san cewa misali rayuwa na ɗan adam ba makawa sai ya mutu.
Na'am. Na'am.
Yana da rayuwa wadda yake rayuwa wannan ta duniya. Yana da kuma rayuwa ta barzakh, wato bayan ya mutu kenan kamin ƙiyama.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana da rayuwa ta ƙiyama, na rayuwa ɗin ta makoma.
Na'am.
Duk wannan rayuwan ba makawa dole sai ya yi su, yana so ko baya so.
Na'am.
Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta, haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya so, kuma haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara.
Na'am.
Wannan rayuwan tana da iyaka kuma babu wani yaƙini wanda mutane suka ɗauka a matsayin shakku kamar sha'anin mutuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba wani wanda za ka samu cewa mutum a zuciyar shi can ciki a tunanin shi ya san cewa lallai akwai mutuwa.
Kuma ya san zai mutu.
Kullum misali yana rakiyar misali gawa zuwa makabarta, ko wani ɗan uwan shi ya rasu, ko mahaifin shi ya rasu, ko wani abokin shi ya rasu, ko wani maƙwabcin shi ya rasu.
Na'am. Na'am.
A ƙarshe dai yana ganin wannan yau da kullum. Kawai abin bai kai gare shi ba ne.
Na'am.
Amma baya da shakku kan cewa wata rana abin zai kai gare shi.
Ma'ana,
To kaga kenan baya da wani zaɓi wanda zai iya hana kanshi kuma.
Gaskiya ne.
To kenan dole ya zamanto nan wurin ya saurara ma wahayi.
Na'am.
Dole ya zamanto ya saurara ma wahayi, ya ji misali me wahayi ya zo da shi, saboda wahayi ne kawai zai iya baka ma'alumat wanda suke da dukka cikin wannan sha'anin.
Gaskiya ne.
Misali idan mutum ya dubi wannan rayuwan, in abin ya tambaye kanshi misali ya aka yi zo wannan duniya ɗin, me ya zo yi wannan duniya ɗin, sannan kuma ina ne yake tahiya ɗin nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Wataran za a lalabe shi zamanto an rasa shi kawai sai dai a cikin kabari.
Gaskiya ne.
Ina ne yake zuwa?
Na'am.
Mutum yana buƙatan wannan ansan waɗannan tambayoyi.
Gaskiya ne. Ya isa ya zama wa mutum aya kamar yadda kuka nuna ishara a karamakallahu cewar yau ka kai wani an binne shi ma fa wanda aka kai aka binne ɗin nan wani ya kai fa ya taɓa kai wani.
Eh na'am, eh sosai. Na'am. Na'am. Ya taɓa kai wani sosai ƙwarai.
To haka kai ma da ka kai wani, wani zai zo ya kai ka.
Lallai.
Ya salam.
Kenan ba shakka wani hanya ne wanda yake an tsara shi. Dole yana buƙatar ya zamanto ka fahimce shi domin ka san ya misali abin da yake ba makawa dole sai ya faru da kai.
Na'am.
Me ya kamata ka yi?
Gaskiya ne, sai mutum ya ɗauki mataki ya shirya masa.
Ya shirya mai, ya shirya mai. To kaga misali bayan da za a yi zamanto mutum ya shirya ma wannan zahirar da yake gani na mutuwa, ba dole sai ta hanyar wanda ya ƙage wannan mutuwa ɗin.
Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar kenan saƙon da yake aiko annabawan shi da shi. Ya zamanto kenan wannan shine zai baka ilimi wanda yake tabbatacce game da wannan sha'anin.
Na'am.
Asasan me ya kawo ka wannan duniya ɗin, me ka zo yi, ina za ka koma, yaya za ka koma, duk wannan addinin zai maka bayanin shi.
Na'am.
Kenan kana buƙatar ya zamanto aƙidanka janibin ma'ad ya inganta.
Gaskiya ne.
Domin ya zamanto ma'lumat ɗin da za ka samu kan wannan ingantattun ma'lumat ne kuma za su shajja'a ka akan aiki, kuma zai zamanto kenan a ƙarshe ka kai ga sakamako mai kyau.
Na'am.
To wannan yana da muhimmanci. Amma kamar da kuka yi tambaya game da abin da ya shafi tsoron mutane game da da yawa malamai suna bayani game da wannan mas'alolin misali a muƙaddiman buhus ɗinsu na ma'ad.
Eh, tsoron mutuwa da mutane suke ba. Na'am. Na'am.
Kaman akwai abin da ya zo cikin littafin Durus fil Aqaid al-Islamiyya
Na'am.
na Ayatollah al-Uzma Makarim Shirazi hafizahullah.
Na'am.
Ya zo da irin wannan tambaya ɗin daƙiƙan kuma ya ambaci wasu asbab wanda sukan sa ya zamanto kenan mutum yana jin tsoron mutuwa.
Na'am. Na'am.
Kamar da za mu iya ganin su kuma cikin sashen hadisai na ma'asumai alaihimussalam.
Mhm. Na'am.
Ya yi tarhin tambaya haka al misali, limaza al-khawf?
Na'am.
Ce me yasa misali mutane suke jin tsoro game da sha'anin mutuwa? Sai ke cewa bil fahs wa tama'un nastantij anna sabab al-khawf min al-maut amran.
Na'am.
Yana cewa idan muka yi bincike kuma muka yi nazari, to za mu iya zamanto kenan mun hidda natija akan cewa dalilin mutuwa zai kasance saboda al'amura ne guda biyu kamar da ba san shi a nan wurin.
Na'am.
Na farko ya ce tafsirul maut bil fana.
Na'am.
Ya danganci mutum misali mahanganka game da mutuwa. Ya kake fahimtar mutuwa?
Na'am.
Kaga kenan wurin dole kana buƙatan wanda zai baka masaniya game da shi mutuwa, haƙiƙanin shi menene.
Gaskiya ne.
Wannan ba wanda zai baka shi dole sai wahayi. In ma ilimin ɗan adam zai iya gano wasu abubuwa, zai iya ganowa, amma zai kasance naƙis ne.
Na'am.
Amma ilimi na addini wanda yake wahayi ne, babu kuskure a cikin shi, baya karɓan kuskure, to zai kasance kenan zai baka ilimi tabbatacce wanda babu kuskure, kammalalle game da wannan al'amur.
Na'am.
To ma daman kana da mahanga ko misali duniya ga misali mahangan mutane game da duniya shi ya bambanta su.
Na'am.
Kuma shi yake ayyana ayyukansu. Kowa da kallon da yake ma duniya akan wannan asasin yake aiki.
Na'am.
Misalin za ka samu mutum ya imani da lahira, ba za ka samu yana wasu ayyuka ba wanda suka sa ma hankali kuma suka sa ma shari'a.
Gaskiya ne.
In kun mutum misali kwata-kwata bai imani da ranar tashin alkiyama ba, to za ka samu yana wasu abubuwa wanda sun sa ma hankali.
Gaskiya ne.
Kuma kawai sun ɗoru ne akan asasan son rai da kuma sha'awowi da abin jin daɗi da sauransu da sauransu.
Na'am.
To kaga kenan mahangan mutum game da wannan duniya ɗin yana da muhimmanci. Hakanan kuma mahangan mutane game da sha'anin mutuwa shine yake sa suna jin tsoro. Misali in wani mahangan shi game da sha'anin mutuwa mahanga ne mai kyau, to shi za ka samu maimakon ya zamanto yana jin tsoron mutuwa, yana fuskantanta.
Gaskiya ne. Ma'ana yana ƙara shirya mata ne.
Yana shirya mata. Sannan kuma saboda kaiwa ya zuwa ga ahdaf wanda suke muƙaddasa, wato hadafofi wanda suke da tsarki, zai kasance kenan yana iya ba da komai nashi saboda wannan, ko da ko abin zai kai ga ya zamanto ya ba da ranshi.
Na'am.
Wannan mahangan shi game da mutuwa kenan.
Na'am.
To za ka samu wani kuma ba haka nan ba. Yana ganin misali, yana ganin misali shi misali yana daga cikin wanda suka fassara mutuwa ne da ma'anan fana, ƙarewa.
Wani shi ya yi nesa da haka. Na'am.
Kwata-kwata ya zamanto mutum ya zamanto ma'aduma, an rasa shi. Ba shi kuma ba wani mutum tashi kuma shi kenan kawai. To wannan dole mutum zai kasance yana da jin tsoro game da wannan. Kamar da shi ke ishara na wani Ayatollah Makarim Shirazi yana cewa innal insana bi tabi'atihi yahrub min al-adam. Ta shi mutum asasan tabi'iyyan mutum a ɗabi'ance za ka same shi yana gudun duk wani abin da za a ce misali wannan rashi ne, misali za a yi a rasa shi.
Na'am.
Yana gudun wannan.
Gaskiya ne.
Asasan kalmar rashi mutum baya son shi. Kuma menene zai rasa? Ran shi ne, dukiyan shi ne, me baya son wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka za ka same shi yana cewa fa huwa yahrubu min al-marad. Za ka samu mutum yana gudun rashin lahiya. Akwai wani wanda yake son rashin lahiya?
Ina.
Ba wani. Allazi ya'ni in idamu siha. Wanda shi kuma ma'anar rashin lahiya yana nuna kenan ya zamanto mutum ya rasa lahiya kenan. Haka nan rashi ne yake jin tsoro.
Gaskiya ne.
Rashin lahiya shi ne yake jin tsoro. Wa yahrubu min az-zalam allazi ya'ni in idamu nur. Hakanan kuma za ka samu mutum yana gudun, yana jin tsoron duhu.
Na'am.
Wanda shi kuma rashin haske ne. Inda adda kwai duhu za ka samu mutum baya, ɗabi'iyyan mutum baya son sha'anin duhu.
Gaskiya ne, baya son duhu.
Wa yahrubu min al-faqr. Haka za ka samu mutum yana gudun talauci. Baya son sha'anin talauci. Allazi ya'ni in idamul gina.
Na'am.
Wanda kuma yake nuhin kenan mutum ya zamanto ya rasa wadata. Don kaga duk dai rashe-rashe ne na abubuwa daban-daban wanda mutum yake ganin cewa suna da muhimmanci a gare shi.
Gaskiya ne.
Sai ke cewa bal annahu yahrubu ahyanan hatta min ad-dar al-khaliya. Yace kai ba haka ba, mutane wani lokaci za ka samu mutum yana jin tsoron gidan da zai kasance misali babu kowa a cikin shi.
Gaskiya ne.
Kan mutum ya zamanto shi kaɗai ne cikin wani gida.
Eh, sosai.
Ko shi kaɗai ne misali cikin ɗaki. Za ka samu wani bai tahammulin wannan.
Eh, sosai. Wani komai hasken cikin gidan kuwa.
Ɗabi'ance zai ji Na'am. Ka gani? Wa min al-infiradi fi sahara. Hakanan kuma mutum ba zai iya samun kanshi misali shi kaɗai a cikin sahara. Kalli wannan girman sahara da sauransu, zamanto shi kaɗai ne, baya ganin komai, baya jin komai. Zai ji yana da damuwa. Lin idamin rafiq fihi ma, saboda misali ba za ka samu ba da wani da zai iya masa kewa a cikin misali cikin gidan ne ko cikin sahara.
Na'am.
Wal ajib annahu yarhabu al-mayyit nafsa. Yace abin da yafi wannan mamaki ma za ka samu cewa mutum yana jin tsoron mamaci.
Na'am.
Shi kan kanshi.
Ko da suna tare ne da shi kuwa sai ya kasance cewar ya mutu.
Eh, na'am, na'am. Eh, za ka samu yana jin tsoron shi.
Sai ya dinga firgita.
Fa huwa yarfudu masalan an yabita ma'a jasadi mayyitin fi ghurfatin wahida.
Na'am.
Ma annahu Lam yakun yakhafu hadha al-mayyit qabla an yamut. Kaga misalin a ce mutum ya kaɗaitu da mamaci shi kaɗai a cikin ɗaki, za ya ji cewa yana da damuwa. Tare da cewa a lokacin yana da rai zai iya zama da shi lahiya lau, tare suke kamar da kuka bayani.
Tare suke ma wataƙila.
To sai ke cewa fama sabab ya tura fi khawfil insan min al'adam wa hurubuhu minhu. Menene dalili ya kana ganin menene dalili ke na jin tsoron mutum game da abin da ya shahi rashi da kuma gudun da yake game da dukkan waɗannan rashe-rashen?
Na'am.
Daga cikinsu mutuwa, yana ganin zai rasa rayuwar shi.
Na'am.
Dole yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya fahimci wannan. Asasan duk abin da mutum yake jin tsoro yana da kyau ya zamanto mutum ya tsaya ya auna menene, me yasa yake jin tsoron wannan al'amarin, me yasa yake jin tsoron shi.
Gaskiya ne.
Yana cewa inna sababa wadihun. Ya ce wannan dalilin da ya sa mutum yake jin tsoron mutuwa wani abu ne wanda yake a fili.
A fili yake.
Me yasa? Yana cewa fal wujud ma'qudun bil wujud wa ya'lifu.
Na'am.
Yana cewa misali in aka ce akwai wannan abin samuwa ne, yana da wujud, to zai zamanto kenan shi wannan yana kulle ne tare da abin da shi ma zai kasance wujud ne, kuma yana da insijami, yana da ittifaki tare da shi, yana da kewa da shi.
Na'am.
Wala yumkin an yata'alafa al-wujud wal adam yawman. Bayan da za a ce zamanto a wata rana an samu ya zamanto da wujud da kuma adam, a ce misali sun haɗu a wuri guda, sun samu insijami da junan, saboda abubuwa ne guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wannan samuwa ne, wannan rashi ne. Kenan ba su iya zama kenan abu guda. Saboda haka lizalika fa min at-tabi'i an nakuna ghuraba ala al-adam wa nashkur bil khawf minhu. Saboda haka kenan zai kasance tunda mu muna da wannan wujudi, muna da wannan samuwa, zai zamanto kenan tabi'i ne zamanto muna gudun abin da zai kasance kenan rashi ne.
Na'am.
Sannan kuma za mu kasance kenan muna da wannan tsoro game da wannan. Kenan wannan ya shahe mahanganka ne game da mutuwa.
Gaskiya ne.
Kenan fa iza nahnu qulna bi anna al-mauta huwa nihayatu kulli shay. Idan har muka ɗauka kan cewa mutuwa shine ƙarshen dukkan wani abu, ko wa anna bil maut yablughu kullu shay'in khatimatahu, kuma da mutuwa ne dukkan wani abu yake kaiwa matukan shi, inda izin ya haqqu lana an nakhsha.
Na'am.
Kenan a nan wurin ma da haƙƙi ya zamanto mun yi tsoron shi.
Na'am.
Wa an nahruba hatta min ismihi wa mazharihi. Amma daga sunan shi ma misali, ba mutuwa ɗin ba, sunanta ma kawai mutum ya ji zai zamanto yana jin tsoro.
Na'am.
Hakanan in ya ga wani mazhar daga cikin mazahir ɗin mutuwa, alal misali ya ga ana ɗauke da gawa ko ya ga mutane sun taru wurin zaman makoki, sai ya ji kawai.
Sai ya ji jikinsa ya amsa.
To ka gani, li'anna al-mauta yaslubuna kulla shay. Ma'anan saboda mutuwa yana ƙwace mana kenan dukkan wani abu. Wannan kenan idan mun ya kasance mahanganmu game da mutuwa kenan za mu rasa komai kuma ƙarshen dukkan wani abu ne, an ƙare kawai.
Na'am. Na'am.
In har ya kasance haka ne tunanin mutum game da mutuwa, to zai kasance dole zai kasance yana jin tsoron shi. Amma yake cewa amma iza atabarna al-maut bidayata hayatin jadida.
Na'am.
Amma idan mun ɗauka cewa mutuwa wata fari ce ta wata sabuwar rayuwa, ba wai ƙarewa ba ne da kuma in idami watan kwata-kwata.
Na'am. Na'am.
To wannan zai kasance kenan kuma hayat khalida. Za mu je ne zuwa ga wata rayuwa take dawwamamma. Wa narahu nafizatan taftahu lana alal alamil azim.
Na'am.
Kuma muna ganin kamar mutuwa za ta kasance kamar wata window ce wadda za ta zamanto kenan tana buɗe mana rayuwa ya zuwa ga wani duniya wanda zai kasance kenan mai girma. To a wannan lokaci yana cewa inda izin yakunu min at-tabi'i alla nakhafa al-maut.
Na'am. Na'am.
Cika kenan a nan wurin zai kasance tabi'iyyan ne mutum ba zai tsoron mutuwa don ya san kenan ba ƙarshen shi ba ne.
Na'am.
Ba wai za a rasa shi ba ne kwata-kwata, a'a.
Na'am.
Cirata ne, intiƙali ne daga wani rayuwa ya zuwa ga wani rayuwa.
Na'am.
Wata marhala ce ta rayuwa za ta tashi zuwa wata marhala. Kamar yadda mutum zai samu kanshi misali a cikin duhun mahaifa har ya zamanto an zo an haife shi bai ma san me yake ciki ba.
Na'am.
Tun baya zama har ya kai yana zama, Fara rarrafe, ya fara tahiya, har hankalin shi ya balaga, duka marahil ne na rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka kuma wannan rayuwar tana karewa, zai shiga kuma wata rayuwa.
Shi ma zai shiga wata rayuwa ta daban.
To dole yana buƙatar ya zamanto in har mutum ya zamanto yana da mahanga irin wannan mahanga game da mutuwa, to ba zai ji tsoronta ba.
Na'am. Wasu, akramakallahu, za su suna cewa yaya za a ina zan mutu, a wani waje mutuwa za ta zo ta riske ni, saboda an ce la ta'atikum illa baghta.
Na'am. Eh, na'am. Haka ne, haka ne. Kowa yana da wannan khawfin, kuma za ka samu cewa a ƙarshe duk yana koma ma, yana koma ma abin da ya shahi kenan,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
mahangan mutum game da kamar yanzu abin da ya zo nan cikin ɓangaren abin da ya shahi riwayoyi.
Mm. Na'am.
Misali abin da riwayan da ya zo a cikin Kanzul Ummal, za ka samu yana cewa qala rajulun ya Rasulallah mali la uhibbul maut.
Mm. Na'am. Mm.
Wani ya zo ya ce ma annabi, ya manzo, ce me ya same ni ne ban son mutuwa.
Mutuwa. Mm.
Sai manzo ya ce masa qal hallaka malun, ce kana da dukiya?
Na'am. Mhm.
Ya tambaye shi. Sai ya ce masa faqaddim malaka baina yadayk.
Na'am.
Ya ce in har kana da dukiya to ya zamanto kenan ka ƙaddamar da dukiyanka gabanka.
Mhm.
Ma'ana ka sashi inda za ka amfana da shi ranar tashin alkiyama.
Na'am. Mm.
Fa innal mar'a ma'a malihi.
Na'am.
Saboda shi mutum yana tare da dukiyan shi.
Mm.
Inda ka sa dukiyanka shine kake bi. Kuma zai kasance kenan ba za ka rabu da dukiyanka ba.
Mm.
In dai har ka iya sa dukiyanka cikin abu, to kenan kana itikadi da wannan abu.
Na'am.
Sai yake ce masa in qaddamahu ahabba an yalhaqahu.
Mm.
Yana cewa misali shi mutum bayan ya ce masa kenan, faqaddim malaka bayna yadayka, ka gabatar da dukiyanka a gabanka.
Na'am.
Fa innal mar'a ma'a malihi, saboda shi mutum kenan tare da dukiyan shi ne. In qaddamahu ahabba an yalhaqahu.
Mm.
In har ya gabatar da dukiyan shi to zai zamanto kenan yana son ya zamanto ya riske shi.
Na'am. Na'am.
Inda dukiyan shi ya tafi shi ma nan yake son shi.
Mm.
Gina ta jikin abin da ya kaddama.
Gaskiya ne.
Wa in khallafahu, in kuma ya bar dukiyan a bayansa, ya ƙi ƙaddamar da shi kenan, to ahabba an yatakhallafa ma'ahu.
Mm.
Zai kasance kenan yana son shi ma ya zauna tare da dukiya.
Mm.
Kaya misali yana nuna a nan wurin jin tsoron mutuwa yana da irtibati da ayyukan mutane.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma yana da irtibati da bayan da shi wannan malamin ya yi a cikin wannan littafin nasa kan cewa misali kallon da in har ya zamanto kana ma mutuwa kallon cirata ne daga wata rayuwa zuwa ga wata sabuwar rayuwa, zuwa ga wata rayuwa dawwamamma, to dole za ka mata tanadi.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin waɗannan tanadi-tanadin da za ka yi shine zamanto kenan ka ƙaddamar da abin da kake da shi saboda Allah, saboda wannan rana.
Na'am. Mm.
Kaman kenan kana ajiye ma kanka abin da za ka je ka riska ne.
Gaskiya ne.
To in baka yi imani da wannan ba, ya za ka ƙaddamar da shi?
Gaskiya ne, ba zai yiwu ba.
To kenan in baka ƙaddamar da shi ba, to kuma la mahalatan sai ka tafi.
Mm. To fa.
Dole za ka ji kana da tashin hankali.
Mm. To a nan ne tsoron yake zuwa.
Lokacin za a raba ka da abin da ka mallaka, kuma ka san cewa za ka tai wani wuri wanda abin da ka mallaka nan ba zai bi ka ba.
Mm. Mm. Na'am.
Dole hankalinka zai tashi.
Gaskiya ne.
Za ka ji kana cikin damuwa.
Mm.
A gani. Hakanan ya zo abin da hadisi a cikin Amali na Sheikh Tusi daga Imam Hussein alaihi salam.
Alayhi salam. Mm.
Lamma qala lahu rajulun, ce a lokacin da wani ya ce masa ma baluna nakrahul maut wala nuhibbu.
Na'am.
Ce me ya same mu ne muna kin mutuwa ba mu son shi?
Mm.
Sai yake cewa li'annakum akhrabtum akhiratakum.
Mm.
Yace saboda kun riga kun rusa lahiranku, to ba abin da kuka aikata domin gina lahiranku.
Na'am.
Wa ammartum dunyakum, ce kuma kun riga kun raya duniyanku.
Duniyarku. Mm.
Saboda haka kenan wa antum takrahuna nuqla min al-umran ila al-kharab.
Na'am.
Yace saboda haka ku a nan wurin kuna ƙin ya zamanto kenan an cira ta ku daga inda kuka raya ya zuwa ga inda kuka rusa.
Mm.
Kaga duk yana da irtibati da ayyukan mutum.
Gaskiya ne.
Da kuma irin nau'in kallon da kake ma duniya. In dai kallon ka in kake ma mutuwa, in har kallon ka da kake ma mahanganka game da mutuwa ya kasance mahanga ne wanda yake musbat, wanda zai kasance kenan ijabi, yana da kyawu, to zai zamanto kenan zaka masa tanadi. Zaka kaddamar da dukkan ayyuka na alkhairi. Hakanan kuma zaka kaddamar da dukkan abin da ka mallaka saboda wannan ranan, saboda ka yi imani da shi kuma ka san cewa ba makawa za ka je ka iske abin da Allah subhanahu.
Gaskiya ne.
To kaga duk wannan wahayi ne zai karfa maka wannan janibin.
Gaskiya ne sosai.
Misali, in abin a ce ka jaye wahayi, ya zamanto kawai da hankali ne za ka yi wannan tunanin. Ko kuma da wani abu misali wanda ya sa ma wahayi, to ba ka aikawa zuwa ga natija wanda yake daƙiƙa, wanda zai kasance ingantacce, tabbatacce game da abin da ya shahi abin nan makoma. Ko da ko ka san cewa za ka je, ko da ka san za ka mutu, baka san misali me za ka yi ba domin ya zamanto ya amfane ka. Wahayi shi zai ayyana maka wannan.
Na'am, to akramakallahu. Ana dai ƙara nuna mun lokaci ya ƙara yin halinsa.
Lokaci ya mutu. Insha Allah. To kenan a taƙaice wannan ɗaya daga cikin asbab na jin tsoron mutuwa da kuma gudun mutuwa shine zamanto kenan mahangan mutum game da mutuwa ɗin zai kasance kenan shine zai haddada yana jin tsoro ko ba jin tsoro.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ya ƙaddamar, ya ƙaddamar ko kuma bai ƙaddamar ba. Don wannan shi zai ayyana tsoron shi da mutuwa ko rashin jin tsoronsa.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah, Allah ya amfana da mu insha Allah.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To masha Allah, Allah ya amfanar da mu.
Insha Allah.
Insha Allah, masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji a wannan zama da muka yi. Kuma lokaci yayi da za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu mun yi bayani idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Kuma yanzu layin waya a buɗe yake. Kafin kiran waya za mu shiga saƙonnin da kuka turo mana. To saƙonmu na farko ya fito daga Buhari Fatimiya, Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina gaishe da mai gabatarwa Malam Ibrahim Yusuf. To Mustapha Sa'id ne mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam. A gaskiya muna jin daɗin wannan karatu. Allah ya ƙaro muku ilimi da basira. Allah kuma ya ƙara ma jagoran mu sai da Hafizahullah lafiya, ya ƙwato mana shi daga hannun azzalumai gwamnatin Najeriya. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. To Malam Buhari, Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Sai Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa ya ce assalamu alaikum, ina gaida ma'aikatan Alwilaya TV Hausa na wannan gida. To muna tare da waya a kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare, afuwan?
Kuna magana da Salisu Abdullahi Barmu.
To Malam Salis, bismillah, muna jinka.
Lallai kan malam, mun bugo ne da gabatarwa da babban bako, mun bugo ne muku fata da muku da fata alkhairi.
To masha Allah Malam Abdullahi.
Allah ta'ala ya gaggawa, Allah ta'ala ya biya ku a matsayin alkhairi da dukkanin ma'aikatan wilaya hadisi da biya ku. Allah ya sai a gidan aljanna.
To ilahi amin. To ilahi amin, muna godiya sosai wallahi.
Allah kuma Allah kare mana wannan tashar ta wilaya.
Ilahi amin.
Amin ya Rabb.
Ilahi amin.
Da sai kuma muna kira babban murya free free Shehu Zakzaky insha Allah. Allah kuma wato mu sai.
To ilahi amin.
Amin ya Rabb.
Ilahi amin. Ilahi amin, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To salamu alaikum.
Da malam.
Na'am, da wa muke?
Wallahi muna jin daɗin basi sosai sosai. A gaida muna malam, Allah ka rabu da ƙirjin malam.
Ilahi amin.
Allah sa albarka cikin karatu.
Ilahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Da afwan. To dai bai gaya mana sunansa ba, ya tafi, ba komai insha Allah. To akwai wani bawan Allah shi ma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah, muna yi maka fatan alkhairi.
Ka gama lafiya?
Sallallahu alaihi wa sallam. Akaramakallahu, ya juyayin mu
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Da Allah ya mana da gaisuwa wajen shekaru.
To masha Allah, malam yana ji.
Gaida su.
Gaskiya da farko dai muna isar da ta'aziyyarmu da juyayinmu na wafatin hasken zuciyar manzon Allah, ita ce Sayyida Zahra
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Allah ya samu a ceton ta alfarma annabi.
Ilahi amin.
A kan makallahu, gashi dai an yi jawabi mai zurfi, mai faffaɗin ma'ana. Amma kamar irin wanda dama ba ma iya gane abu da wuri, malam ya kawo bayanin mutuwa ɗin nan, hakika mun ƙara shiga taitayin mu. Da yake musulunci shi yana da mafita akan komai, akar makallahu, shin akwai wani tanadi ne da aka yi wanda mutum zai iya guje mutuwa? Wato ina nufin akwai maganin mutuwa a cikin addinin musulunci? Ban san tambayan ta fito ba ne.
Eh, ta fito tambayar ka, Malam Muhammad Al-Amin.
Yawwa, akwai maganin mutuwa ne, malam? Da ƙarshe muna muku fatan alheri. Allah ta'ala ya samu a ceton manzon Allah.
Ilahi amin, ilahi amin. To masha Allah.
Mun gode, a isar da
Insha Allah.
Malam Muhammad Al-Amin dai mutuwa Mutuwa ai ba a guje mata.
Allah ya saka alkhairi. Masha Allah.
Duk da dai malam kuka tambaya.
Eh, na'am.
To insha Allah. To akwai saƙo na Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalamu alaikum. Ina gaida ma'aikatan wannan gida mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, da kuma malamanmu masu bamu karatu, musamman ma Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Harun Abdulsalam. To muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Yawwa, afwan, da wa muke?
An lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare akan layi?
To, sunana Suleiman Muhammad daga Kaduna.
To Malam Muhammad Suleiman, bismillah, muna jin ku.
To, alhamdulillah, mun ji karatu, kuma ina wa malam barka da zuwa.
To ilahi amin.
Kuma ina taya shi.
Na'am. Na'am.
Wato akwai so in yi akan batun mutuwa ɗin nan.
Na'am.
Bayanin cewa an halicci komai biyu biyu.
Na'am.
Komai an halicce shi guda biyu.
To.
Akwai zafi, akwai sanyi, akwai rana, akwai dare da sauransu. To sai aka ce an halicci khalaqal mauta wal hayat.
Na'am.
Ko ya zan mutum yana cikin hayat ɗin ko kuma ya zama mutuwa ta riske shi.
ko kuma maut. Eh, na'am.
To tambaya na a nan, na ji wani yana batun za a samu maganin mutuwa. To sai nake tunanin a rayuwar tana da magani? In rayuwa na da magani, to mutuwa ma za a iya yi mana bayanin maganinta. Saboda falle ne guda biyu kamar yadda na kan ji su malamai sukan yi bayani.
Na'am.
Wannan shine tambaya na a taƙaice, kuma ina wa malam barka da warhaka, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Na'am. To, insha Allah.
Kuma muna kira da cewa free Zakzaky.
To masha Allah, Malam Suleiman daga Kaduna, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To masha Allah, mun gode sosai. To sai Lawan daga Miyamai ya ce assalamu alaikum, sashin Hausa na Alwilaya TV tare da Lawali Audu. Ya ce ina fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wasu Malam Haruna, ƙara wasu malam lafiya da su Malam Haruna, kuma ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. Free Zakzaki. Sako daga Lawali Audu Yamai. To masha Allah.
Masha Allah.
Muna godiya sosai. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah, Muhammad Ibrahim, ya ce assalamu alaikum. Muna miƙa saƙon gaisuwanmu ga mai gabatarwa da kuma Malam Harun Abdulsalam. Da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya sosai da sosai. To yanayin rubutun ne. Sai Sa'idu Bumu Zaria ya ce assalamu alaikum.
Malam mai jawabi da mai gabatarwa, Allah ya saka muku da alkhairinsa. Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, mu ma muna jin daɗi. Sai Salisu Isiyaku ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Afwan, da wa muke tare akan layi?
Eh?
Da wa muke tare akan layi?
Eh, kuna tare da Malam Idris ne, Bauchi.
Malam wa?
Idris, Idris.
Malam Idris Bauchi. To bismillah, muna jin ka Malam Idris Bauchi.
Muna miƙa gaisuwar mu zuwa ga malam mai gabatarwa da malam mai jawabi.
To masha Allah, muna godiya.
Hello, Idris ne.
To muna ji, a rage sautin TV a ji mu ta waya.
Okay. Eh, Idris.
To masha Allah, bismillah, muna jin ka.
Eh, Idris ne, Bauchi.
Bismillah. Muna jin ka.
Ina miƙa gaisuwa ta zuwa ga masu gabatarwa da malam mai ba da bayanunuka.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ƙara ilimi, kuma Allah ƙara ɗaukaka da karama, Allah fito mana da jagoran Malam Ibrahim
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin. Malam Idris Bauchi, muna godiya sosai.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. To saƙonmu na gaba ya fito, don Allah a taimaka wasan kwaikwayo. To wannan shi wasan kwaikwayo ke so wai a taimaka masa, a tura masa da shi. To akramakallah, ko za mu ɗan dawo gare ku?
Na'am.
Waɗannan musamman wanda suka iya tambayoyin na Muhammad Al-Amin, kamar ni idan na fahimci tambayarsa, kamar yana nufin irin mutanen da suke mutuwa da kuma waɗanda su suke kashewa ba sa so su mutu, kamar mafhumin maganarsa.
Na'am. Kamar yana cewa maganin mutuwa ne.
Eh, maganin mutuwa.
Misali tunda ba makawa idan har ya zamanto za ka mutu ɗin, to akwai wani abin da za ka yi zamanto ka kauce mata.
To ba mu ta karɓi wannan wayar tukun. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To da alamar wayarsa ta yanke. Na'am. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ibrahim Muktar ne?
Malam Mustapha, barka da warhaka.
A'a, Malam Kabiru ana haka. Barka da ƙoƙari, barka da warhaka.
An yi lafiya?
Lafiya kalau, ya jama'a, ya harkoki?
Alhamdulillah. To kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Harun, ina gaida shi kuma kaina bisa wuya.
To masha Allah.
Allah ya saka alkhairi, muna godiya.
Ina ta al'ummar duniya juwaye Sayyida Zahra alaiha salam.
Wafatin Sayyida, na'am, masha Allah.
Muna tawassuli da su da sunayen ta tsarkaka da darajoji da manya-manyan darajojin ta, Allah ta'ala ya fiddo mana da jagoran mu bi haƙƙi Muhammadu ali Muhammad ya zalimai.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Kafin ce komai, bari dan ba da amsa akan tambayar da aka yi daga Bauchi haka. Ni ina fahimci tambayar da yi, in mutum bai maganin mutuwa shine mutum ya shahada. In kai shahada ga baka mutu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, in na fahimci tambayan da in dai mutum ya shahada to bai mutu ba.
Na'am.
Wannan shine, ina fatan amsan tambayar ta fito.
To insha Allah Malam Kabiru ana haka. Muna godiya sosai. Muna godiya Malam Kabiru ana haka. To shi na akwai waya Akramakallah.
Okay, saboda Akwai kira ne ko?
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da warhaka.
Ni ne Umar Abdulkadir daga Jalingo.
To Malam Umar Abdulkadir daga Jalingo, bismillah.
Ina gaishe da ma'aikatan TV Wilaya da kuma Malam Harun, Sheikh Malam Harun.
Na'am, masha Allah.
Assalamu alaikum. Na ce ba?
Na'am.
Ni waɗin ne wannan Yawa, ni ma ina bayan wanda ya yi magana abocin nan. Ai maganin shahada shine maganin mutuwa shine shahada.
Na'am.
In mutu ya samu shahada, ai shikenan, bai mutu ba kenan.
Gaskiya ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Na'am. To masha Allah, da alamar wayarsa ta yanke Malam Umar daga. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mustapha, annabi kai mun haka.
To Malam Kabiru, bismillah.
To insha Allah. Da fatan an fahimci magana da muke daga tambayar ake abu shi maganin mutuwa shine shahada. In kai shahada to gaskiya baka mutu ba. Wannan shine mu wuce wajen. A matakin farko shine duk karatun da Malam Sheikh Harun ya gudanar.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mafiya al'umman duniya ƙasar 'yan Najeriya 'yan Allah iyawa sun fahimci me ake magana a kai.
Na'am.
So da yawa idan aka yi magana a Alwilaya TV, ni ina alfahari da cewa duk wanda gani a wannan kujera ya zauna, to bai magana bai magana a saman iska, bai magana a bisa sarrai, sai ya kawo hujjoji da dalili. Ma'ana shi ne sai ya zo da matakin Alƙur'ani, shi ne hatu burhanakum kuntum sadiqin.
Gaskiya ne.
To don Allah al'umman duniya kasa in Najeriya ɗan Allah iyawa.
Na'am.
Allah mu a dinga bincike akan abubuwan da ake gudanarwa a Wilaya TV. Idan ka ji malami ya yi magana akai, to don Allah kafin ka yanke mishi hukunci ka je ka bincika shin abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne Allah ta maka ikon bi ka bi, in ba gaskiya ba ne sai ka duba ga ci to bari aje wani abu ba gaskiya ne. Gobe kiyama sai ka gaya wa Allah ta'ala ga dalilin da yasa kai ga dalilin da ka ba. Wannan shi ne.
Na'am.
A ƙarshe ina ga jarumai na masu buko waya da masu turo sako duk a inda suke, Allah ta'ala ya tabbatar da diga daga mafa wani gwagwarmaya. A ƙarshe na cewa hata min nazilla a fi ce
To masha Allah. To akramakallah, mutane dai suna ta ba da to ba mu amsa wannan waya sai mu ba da dama a dan ba su amsa abin nan. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya Malam Mustafa.
Na'am, almajirin malam, barka da ƙoƙari.
Malam Mustafa, ina gajiya, ya aiki, sanuku da ƙoƙari.
Alhamdulillah, sannu ka da ya ayyuka.
Alhamdulillah, ina gaida Sheikh Malam Abdulsalam.
To masha Allah, afwan, muna godiya.
Allah shi ƙara taimako, Allah shi ƙara ilimi.
Ilahi amin.
Amin ya
Ilahi amin ya rabbi.
Muna taya al'ummar musulmin duniya kan shahadan Sayyida Zahra alaihi salam.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Ubangiji Allah shi karɓi shahadar da za a albarkaci annabi da Qur'ani.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah shi ba mu albarkacin su.
Ilahi amin.
Ubangiji Allah kuma ya taimake ku Malam Mustafa. Ubangiji Allah shi ƙara muku ilimi mai yawa mai albarka.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ina son kuma insha Allah in samu wannan dama in gaida manyan malamanmu na cikin wannan harkar.
Na'am.
Irin su Sheikh Malam Yakubu Yahya, irin su Adamu Tsoho Jos.
Masha Allah.
Irin su Malam Abana na Zaria, insha Allah ina gaishe su, da Malam Sunusi Kano ina gaishe su.
To masha Allah.
Ubangiji Allah shi taimaka kuma Allah shi ƙara buɗi.
To masha Allah.
Ina gaishe su da gidan Annabi Allah ya ƙara mu, Allah shi ba su lafiya, mun gode Allah shi taimaka malam, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin, muna godiya sosai. To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya sosai. To akramakallahu, tambayar Muhammad Al-Amin, duk da dai malamai su Malam Kabiru ana haka da sauran suna ta ba da sosai.
Ƙoƙarin ba da gudunmawarsu game da wannan tambaya.
Na'am. Yan mintuna ne suka rage mana, ba su wuce uku ba.
Masha Allah. Kenan kamar yadda bayani ya gabata, ma abin da kasancewa la mahalatan sai ka huskance shi. Kenan dole kana buƙatar ya zamanto ka san ya za ka huskance shi. Kenan in yana tambaya misali me maganin mutuwa, da ma'anan cewa ɗauki ma'anan mutuwa shine intikali, cirata daga wannan duniya zuwa wani duniya.
Komawa wani waje.
Kenan ba makawa dole sai ka cirata, sai ka bar wannan duniya ɗin ka je wannan duniya. Ba wani abin da zai hana ka kai wannan. Kenan in ka ce misali kana neman maganin da zai hana ka kai intikali, wannan babu shi, ba makawa dole sai ka tafi. To amma istintajin da suka yi muhawalan ba da ansa na cewa maganin mutuwa shahada ne, da ma'anan cewa Allah ta'ala ce
Wala taqulu fi sabilillahi amwata.
liman yuqtalu fi sabilillahi amwat Bal ahya Ko wani wuri cewa la tahsabanna allazina Kan cewa su shahidai rayayyu ne.
Qutilu fi sabilillah.
Da ma'anan kenan kana son kai maganin mutuwa to kai shahada. Ma dama Allah ta'ala ce kada a ce matattu ne, suna da ransu. Kenan ba su mutu ba. Kenan da ma'anan waɗanda suka ɗauka kan cewa mutuwa yana nufin kenan an rasa mutumin kwata-kwata, bashi baya da wata rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna suna da rayuwa. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kaga kenan suna da rayuwa wadda ta ɗara rayuwar da suke a cikinta.
Gaskiya ne.
Saboda haka maganin mutuwa da ma'anan cewa misali kada ka mutu kwata-kwata, wannan babu shi. Amma maganin mutuwa ma'ana ta yanda za ka yi mata shiri ya zamanto ka samu kyaukyawan natija game da ita. To babban martaban shi shine shahada.
Gaskiya ne.
Kuma martaba wanda yake bayan wannan shine zamanto kenan ka samu kyaukyawan aƙiba akan asasan kyaukyawan ayyuka da sauransu. Shi kuma tambayan wancan ɗan uwan da yayi shi ma yana da alaƙa da To ni na ganin kama duk inda aka yi maganan mutuwa an yi maganan rayuwa.
Da wannan ɗin ba.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Wal hayata ba.
To kan shi misali in aka ɓangaren rayuwa ma za a ce haka nan misali. Tunda baka da wani zaɓi da rayuwanka da mutuwanka duka baka da zaɓi. Ba wanda ya kawo kanshi wannan duniya ɗin. To kaga kenan zai zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka wannan duniya kuma shi ke karɓar rayuwanka. Saboda haka kai menene naka in kana son zamanto kenan wannan rayuwan ka gina ta akan asasan bin Allah subhanahu wa ta'ala, kan asasan ta'a, sai zamanto kenan ka yi kyaukyawan istifada da ita. Wannan kuma shi zai zamanto kenan ya zama maka guzuri ma mutuwanka. Ya zamanto kuma ka samu kyaukyawan ƙarshe. Saboda haka suna tare ne. Ba shakka mutum sai ya bar wannan duniya ɗin, amma yaya zai bar wannan duniya ɗin? Wannan shi ke da muhimmanci. Wasu za su yi mummunan ƙarshe, wal azubillah, Allah ta'ala ya kare mu. Wasu kuma za su yi kyaukyawan ƙarshe. Allah ya ba mu wannan tawfiƙi.
Ilahi amin.
To wannan shine duk kuma ayyukan mutum suke da alaƙa da kyaukyawan
Kyakkyawan ƙarshe da mummunan ƙarshe. Na'am.
Kenan yanda zai zamanto kenan ka samu kanka a wannan rayuwa shine zamanto ka yi iltizami da kyawawan ayyuka, ka nisanci miyagun ayyuka, kuma ka yi saboda Allah. Sai zamanto kenan ka yi maganin duk wani abin da kake jin tsoro game da musamman mutuwa. Misali, tsoron mutuwa yana da irtibati da ayyukan mutane.
Gaskiya ne.
In ka gabatar da kyawawan ayyuka baka da jin tsoro saboda za ka je ka riski abin da ka raya ne. Amma in kuma in baka gabatar da kyawawan ayyuka ba, kana jin tsoron ka je ka iske inda ka rusa.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya samu dace.
Fatan Allah ta'ala.
Akramakallahu, ana nuna min lokaci.
To insha Allah.
Muna godiya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji.
Ilahi amin. Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah, tare da ku insha Allah.
Saka da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu, wato a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, za mu naɗe tabarmarsa sai Allah ya kai mu mako na gaba. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya yi mana bayani a cikin shirin shiri, ni Mustapha Sa'id Ibrahim da na jagoranci shirin nake bin kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.